In gode wa gwamna
Mana subscribing, sannan ku danna mana
saboda yadda yake tafiyar da abubuwa, musamman na harkar
A kullum muna godiya ko da yaushe saduwa da ku a cikin wani sabon shirin.
wannan
Allah ya yarda.
Waɗanda suke ƙoƙarin su kawo rigingimu a jihar Kano. Ni wancan na farko da suka zo na gwamna, mun ɗauki mataki a kansu kuma mun yi nasara a kansu, Kano ta zauna lafiya. Yanzu kuna ganin da abubuwan da suke faruwa, yadda gwamnati ta ƙasa da jama'iyyar APC suka zo suka fada hannun mahaukata da 'yan 419 a jihar Kano. Wannan mutane, a siyasance muna murna domin sun fada hannun da za su daɗa halakar da su a jihar Kano. Domin duk wani mutumin kirki a yau a jihar Kano yana tir da abubuwan da suke faruwa. A siyasance muna murna, amma a matsayin mu na 'yan kishin ƙasa na shugabanni ba ma jin daɗi. Domin irin wannan zai iya kawo fitintunu. Waɗansu ma suna cewa so ake yi su shigo da fitina, shi kenan a ɗauki mataki a kan gwamnatin jihar Kano. Amma ina so ku sani cewa su ma su sani dokar da take a ƙasa yanzu, ko ka sa su ta da bacin sai gwamna yana da yana aiki, ba wai ci da shi za ba. Wannan shine doka ta ƙasa wacce da yawa ba su sani ba. Amma dai mu addu'ar mu, musamman lokacin sallar nan, shi ne duk mutumin da yake neman ya cutar da NNPP ko gwamnatin NNPP ko a ina take, muna addu'a Allah ya kiyaye ta, ya kiyaye mu gabaki ɗaya. A matsayin mu da irin abin da suke mana, sai mu ce watakila saboda haka nake son in jawo hankalin wanda abin ya shafa, musamman masu hankalin cikinsu, cewar kowa ya shuka barkono shi zai ɗiba a ƙarshe. Ba za ka shuka ƙarangiya ka nemi shinkafa ba. Kuma gwamnatin NNPP ko a ina take da NNPP ba mutane ne wanda suke ba su da asali ko kuma bitan nan ba. Saboda haka muke jawo hankalin kowa da kowa, musamman mu a nan Kano, da kowa ya ci gaba da addu'a ta zaman lafiya. Amma kuma ga waɗanda ba sa ji ko suke ganin fitina za ta taimaka musu, ina jawo hankalinsu da su kula sosai. Yan Kwankwasiya da yan NNPP, a ci gaba da haɗa kai.
Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking a wannan tasha ta mai albarka. Muna godiya da irin gudunmawar da kuke bamu a koda yaushe. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin idan Allah ya yarda.